Babban saƙo a nan shine ku ɗau abubuwa biyu cikin wannan. Abu na farko, hatsarin fifita kafiri akan musulmi yana da hatsari. In wani basis ne daban, na ƙara jaddadawa, don akwai wani lokacin kaka ce kullum ka ɓaro abu a ce to ai baka kyauta ba, ka ce an ce kaka fifita ka, ba wannan nake nufi ba. In kai ba daidai a ce wani dan wani abin da ya ba daidai ba, ba wai musulmi ba ne. Kullum ka sa kuskuren mutum bisa ga shi, ba bisa ga addini ba. Wannan kullum shi muke faɗa. Wannan shine adalci. Ka ce wani ya yi kuskure, ba wai dan shi musulmi ne yasa ya kuskure ba. Wannan shine nukɗar. Amma wallahi akwai wanda gurɓatacciyar tunani ne da shi. In aka ce kaza ne, ce ah, mutanen mu kuma dama mai ba zai mutanen fa yana nufin musulmi ne. Saboda haka shi musulmi baya gwaninta a gurinsa. Wai an naɗa wani a wata jami'a, an naɗa shi shugaba. Wallahi wata take gaya mun, ɗaliba ce a lokacin, take ce wallahi wai suke mamaki, wai kai, yanzu musulmi zai iya riƙe jami'a? Kaga halaka. Kuma wai a cikin musulmi fa akwai masu ce hanya har da cewa wai is meant for ilekyo, ƙasan Yarbawa ne. Kun san ilekyo shine karatun allo. Wannan shi ba karatun me kai shi wannan office? In kafiri ya faɗi wannan, daman zai faɗi abin da ya fi wannan. Amma musulmi shi ma yana jin cewa wai saboda musulmi fa za a samu matsala. Yana da hatsari. Wannan shine sako na farko. In ba haka ba, in baka yi hattara ba, wallahi sai ka faɗa cikin tsinuwar Allah baka ankara ba. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Sannan abu na biyu shine babban abin da zai iya sa ma ka kai ga wannan shine hasada. Wani lokacin ɗan uwanka musulmi kake yi wa hasada, shi yasa sai ka ga cewa gwanda ka fifita kafiri ma a kansa. Baya faruwa? Wallahi yana faruwa. Hasada ce kawai sai gwammace gwanda kafiri ya samu da wani ya samu. Kuma dama ka san kana hasada ne wanda kuke gugan kafaɗa da shi, wanda ya ma fintikewar dama baka masa hasada. A kana nan ka ɗan kafa tebur ɗinka a kasuwan Gombe ɗin nan, duk jarinka bai wuce da 200,000 ba, ka yi wa Dangote hasada, a sai ka mutu a banza. Ba damun ba da kai yake. Amma ka ga yana hasada mai ɗan irin wanda suke kusa ne. Amma wanda ka yi wa fintinka, wanda ya ma fintinka, ba hasada tsakaninku. To shi yasa hasada ke da hatsari, saboda na kusa da kai kake yi wa hasada. Wanda yake can nesa ba ruwanka da shi. In ka ga kana hasada, kuna da alaƙa ne. Amma kawai ka gan shi a TV, ka gan shi a jarida, me haɗa ka da shi? Ya ce ka wani kan ya shi kan ya ƙetara hazo shi kenan. Amma aka ce ɗan gidanku ne, ɗan unguwanku ne, makwabcinka ne a shago, wallahi sai ka yi da gaske sai ka kafin ka yaƙi zuciyarka. To wannan shi ma hatsari ne da ke iya sa kana ji kana gani wanda Allah ya ce na la'ance shi, kai ka gwammace gwammashi akan ɗan uwanka musulmi. Wannan yana da hatsari. Allah ta'ala ya kiyaye mu.